Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ine wa kowa na wannan gida barka da warhaka, kuma barkanmu da wannan lokaci. Allah ya sa kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Alƙawarin da na ɗauka zan cika shi yau insha Allah. Na maganar da aka yi a kan na wannan alƙawarin da ne na maganar sola ba. So insha Allah, ko da yake alƙawarin dai bai wuce dai a nunnuna sauran kayayyakin ba, ba don komai ba saboda alƙawarin da aka ɗauka. Amma kafin nan gaskiya ina matuƙar nuna godiyata ko kuma miƙa godiyata ga wa'innan mutanen. Wa'innan da kuke ganin su gaskiya sun taka rawar gani sosai. Amma fa ba wai iya su kaɗai ne a ciki wanda suka ta, a'a, kowa ya yi, amma akwai mutane na musamman da ya kamata a ce an musu godiya domin sun yi ƙoƙari kuma sun yi gwagwarmaya sosai. Allah ya saka wa kowa da alkhairinsa, amin. Wannan da kuke gani Aliyu kenan, Ali an fi saninsa Ali Tata, Ali na manta. Amma mazaunin Jos ne a yanzu haka. Kuma shi ne ya ƙirƙiro wannan aikin da muka aikata na alkhairi, sannan kuma shi ne duk wani kuɗi da aka tara aka tura mishi ya ijiye ba gara ba zago kenan. Masha Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, amin. Kuma an samu kuɗin ba gara ba zago ɗin kamar yadda na gaya muku. Sannan sai Mamuda. Shi ma wannan da kuke gani Mamuda ɗan Bunu, an fi saninsa da Mamuda ɗan Bunu, shi ma ya yi ƙoƙari sosai. Shi ne ma'ajinmu shi kuma na gida. Duk wani abu da aka tara a gida shi ne, bayan kuma an karɓo kuɗi daga hannun Aliyu nan ma za a yi sayayyar kayayyakin, shi ma duka kuɗi a hannunsa yake, kuma ba gara ba zago shi ma alhamdulillah. Sannan sai Rabi'u gwagwarmaya kenan. Rabi'u Ayaga. Shi ma wannan da kuke gani sunan shi Rabi'u, an fi sani, ana sani, ana ce wasu suna sanin sun san shi da Rabi'u Ayaga, to amma gaskiya sunansa Rabi'u Muhammad. Shi ma ɗin ya yi gwagwarmaya sosai domin gaskiya irin abin da ya yi shi sakamakon wani taro da aka yi a gida, shi an ɗan yi mai wasu tambayoyi na izgilanci. Mun san wasu mutanen dole suna ganin ma kamar an fito da wani hanya ne da za a wato ƙwace musu kuɗaɗensu. Ba za su yi tawakkali su sa ba sai an yi tambayoyi kuma an ba da amsa. So ya yi gwagwarmaya wajen duk wata tambaya da za a yi mai zafi da mai sanyi da mai ƙuna da mai ɗumi-ɗumi da mai duka da mai mari, duka ya wannan ya shanye kuma ya ba da amsa. Na sara masa gaskiya ta nan. Sannan sai in koma ga mutanenmu da suka kuma wannan kamar wannan Yusuf kenan da yake shi ya harhaɗa kuɗi shi kuma a Kano gaba ɗaya. Sannan da magoya bayansa kamar Malam Ashiru, ba a maganar Malam Muja, shi dama nan su na musamman ne godiyarsu. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya saka wa kowa dai da alkhairi gaba ɗaya. Sannan sai wannan Mahiru, shi ma aka fancan kenan, da shi da Haruna Gibson da sauransu dai sai bayan su wannan sun ƙoƙarta sosai, su ma Allah ya saka musu da alkhairi sosai. Sannan ga Ado mai Chelsea. Shi ma na ji ma labarin an ce akwai wanda ya gaya masa cewa in ya je gidansa neman taimako sai ya dake shi. To dai komai ya wuce yanzu, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Sannan shi ma ɗin ya yi ƙoƙari sosai kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya. Sannan sai mu koma kan kayayyakin da muka yi magana za a nuna kamar waɗannan da kuke su ne kayan, amma na farko dai ga wannan shine panel ɗin na solar ɗin da aka saya. Sannan sai ga batir, kun gan shi nan shine batir ɗin abun nan. Sannan ga controller, sannan ga kamar yadda kuke gani ga nan speaker sabuwa, wannan babu ita a ajandar. Sannan kuma ga microphone nan da ƙwayaye da glove glove da makunna da sauran duk wasu tarkace da aka nema wajen haɗawa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Sannan abin ga nan inna aka ɗora shi a saman shi ma duka dai na hau na ɗauka kamar yadda kuke gani. Sannan wani abun daɗi shine gaskiya.
Mun ji daɗi, mun gode Allah saboda abin ya yi yanda ake so. Saboda har akwai ɗayan masallacin na can bakin kasuwa inda Malam Ado Ore yake jagoranta, ko in ce yake limanci a wurin, shi ma alhamdulillah an sa masa ƴar ƙarama kuma ta yi daidai yanda ake so. Ana kiran sallah, ana yin komai da wuta tana kwana ba tare da wani matsala ba, shi ma alhamdulillah. Kuma kamar nan yanda kuke gani wani guri nan za ku gan shi ya ɗan yi kamar naso. Wallahi shi ma bayan an gama aikin sai ashe ruwa yana zuba ta wurin. An yi ruwa, babban ruwa yana jiƙa masallacin sosai, mu ba mu sani ba. So daga baya shi ma duka a cikin kuɗin an yi wannan gyaran. Kuma abin da ya ban mamaki ya kusan ya dai ɗaga mun hankali sosai, saboda mutumin da aka sa ya gyara, wallahi dukanmu, ni dai ya bi ni har gida, ya sa ake sallama da ni, na fito kuma ya mun godiya. Na ce ta me? Ya ce sakamakon tunawa da shi da aka yi har aka sa shi shi ma a cikin wannan al'amarin kenan, har aka shi hakan da aka yi ba ƙaramin jin daɗi ba, saboda an kira shi ya gyara a wannan sabgar da aka yi na alkhairi. Gaskiya dai ya nuna jin daɗinsa. Duka kusan wanda ya san mun yi ɗawainiya a wurin ya bi kowanne ya masa godiya hakan hakan. To Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kuma wallahi mutane suna shan addu'a. Sannan sai maganar da nake so na yi na gaba. Ya kamata wannan mun ga ya yiwu an yi komai successful, alhamdulillah. Sannan muna so kuma don Allah za mu sake yin wani maganganun haka, za a taru, za a sake yin magana, za a faɗi lokaci ko kuma za a yi dai sanarwa mutanen cewa ya kamata a sake ƙirƙiro wani abu kuma da muke ganin shi ma ci gaba ne, wannan kuma zai ɗan wannan ɗin garin kuma insha Allah. Shi ma insha Allah muna nan za mu sake baiwa mutane dama kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, sai mu duba mu ga wanne ne ya fi dacewa, sannan sai a wannan shi ma sai a harhaɗa insha Allah. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.